Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa ana ci gaba da jin karar fashewa abubuwa a birane da dama, ciki har da Tel Aviv da birnin Kudus, yayin da Iran ke ci gaba da lugudan wuta kan Isra'ila. Sojojin Isra'ila sun kashe mutane da dama yayin da suke layin karɓar abinci a kusa da wani wurin da ake raba kayan agaji a tsakiyar Gaza. Yayin da kuma ake ci gaba da musayar wuta tsakanin Isra'ila da Iran a yankin Gabas ta Tsakiya, masana sun soma tsokaci game da tasirin wannan rikici kan makomar yankin baki ɗaya.
To wannan barna ce dai wacce ba taɓa yi wa Iran ba a tarihi gaskiya. In aka yi la'akari da mutanen da aka kashe a cikin ɗan lokaci kankani, wannan karin kamar ya ɗora Iran akan wani murhu ne mai zafi na cewa dole ta ɗauki matakin da ya dace da wa'annan hare-haren.
To a Najeriya, alkaluma sun nuna cewa an samu rage a matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar cikin watan Mayun da ya gabata, inda idan aka kwatanta da watan Afrilu. To sai dai duk da haka masana na ganin cewa da sauran rina a kaba.
Kokari ne wanda in dai ba wai an canza salo ba, an saka jama'a ciki, ba zai kasance na dindindin ba. A ce mutum har kusan 1,000 da wani abu sun mutu, gaskiya akwai buƙatar ƙara an zama a gyara al'amarin.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, sai na karanto labaran duniya. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Isra'ila yayin da Iran ke ci gaba da mai da martani kan har-haren da ake kai mata. An ji ƙaran fashewa abubuwa a biranen Isra'ila da suka hada da birnin Kudus da kuma Tel Aviv. Wani ɗan jarida kuma mazaunin birnin Tel Aviv, Gideon Levy, ya shaida wa BBC halin da suka shiga sakamakon harin makamai masu linzami da Iran ta kai kan birnin.
Part were intercepted, but part fall. Definitely, there are at least
Ya ce an kakaɓo wasu, wasu kuma sun faɗo, yayin da akwai akalla guda biyu da suka faɗo kai tsaye kan gine-gine inda suka ruguza wasu ɓangarorinsu. Kafofin yaɗa labarai a Isra'ila dai sun ce mutum uku ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata tun bayan da Iran ta fara kai har-haren. Jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Isra'ila ta kaɗa gangar yaƙi kuma ƙasarsa za ta ci gaba da mai da mummunan martani kan hare-haren da ake kai mata.
They should not think they carried out an attack and that it's over.
Ya ce bai kamata su yi tunanin cewa sun kaddamar da hare-hare kuma shi kenan ba. Su ne suka fara, su ne suka kunna wutar yaƙi, kuma ba za mu basu su tafi haka nan ba. A wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, jakadin Iran ya ce hare-haren da Isra'ila ta kai ya yi sanadiyar mutuwar wato mutane 78, akasarinsu kuma fararen hula, tare da jikkata wasu da dama. An dai kaddamar da hare-haren ne kan cibiyoyin nukiliya da na soji, amma sun shafi fararen hula da dama. Isra'ila kuma ta ce ta kai farmakin ne domin hana Iran mallakar makaman nukiliya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗi 'yan ƙasar Iran da cewa hare-haren da suke fuskanta yanzu somin taɓi ne. Benjamin Netanyahu ya bayyana hare-haren a matsayin ɗaya daga cikin wato hare soji mafi girma a tarihi.
The Islamic regime, which has oppressed you for nearly 50 years, threatens to destroy my country.
Ya ce gwamnatin musulunci da ta danne ku na kusan shekara 50 tana barazanar wargaza ƙasa ta Isra'ila, kuma makasudin wannan aikin sojin da Isra'ila ke yi shine kawar da wannan barazanar. Isra'ila dai ta ce ta kai hare-hare ne kan cibiyoyin nukiliya a Isfahan da Fordo kuma da kuma babban cibiyar sarrafa uranium ta ƙasar. Har-haren da sun yi sanadiyar mutuwar wato wasu manyan hafsoshin sojin Iran da masana kimiyyar nukiliyan ƙasar. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin yaɗa labaran Falastinawa sun ce sojojin Isra'ila sun kashe mutane da dama yayin da suke layin karɓar abinci a kusa da wurin da ake rabon kayan agaji a tsakiyar Gaza. Ana fuskantar ƙarancin bayanai daga cikin Gaza tun bayan da intanet ta ɗauke a yankin a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Hakan dai da nufin da yawa daga cikin mutanen da ke kwana a kusa da wurin ba su san da wata sanarwa cewa an dakatar da bayar da agajin ba sai zuwa gobe Lahadi. Wasu mata biyu 'yan ƙasar Mexico su yi aure a ofishin jakadancin ƙasar da ke birnin Guatemala, duk da cewa ba a amince da auren jinsi ɗaya ba a ƙasar, inda doka ta bayyana aure a matsayin mace da namiji. Masu suka a ƙasar ta Guatemala sun ce auren ya saba wa tsarin dokar ƙasar. A ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, duk wani abin da ya gudana a harabar ofisoshin jakadanci baya ƙarƙashin ikon dokar ƙasa mai karɓar bakonci. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.